رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da subahi, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, Masjid Ansar. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a darasinmu na mata, na tarihin matan annabawa. Yau insha Allah ta'ala za mu tattauna ne akan tarihin matan Annabi Dawuda alayhi salam. Sayyidina Dawuda alayhi salam annabi ne daga cikin annabawa. Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaimana iz yahkumani fil harsi iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. An kira Dawud, an kira Suleiman, duka waɗannan manyan annabawa ne, amma ɗa ne da uba. Annabi Dawuda shine baba, Annabi Suleiman shine ɗa. Dukansu manyan annabawa ne kuma sarakuna. Kun san a cikin annabawa akwai sarki, sarki, sarakuna dai da kuka sani. To dukansu sarakuna ne masu mulki. To za mu yi magana akan matansu. Allah ya ba wa Annabi Dawuda falala mai yawan gaske da ilimi mai yawan gaske, ga mulki. Shi kan mulkin da Allah ya bashi, har duwatsu Allah ya bashi. Kin ga sarkin garin ku ai baya iya mulkin dutse kam, amma Annabi Dawuda har duwatsu da tsuntsaye in sun gan shi su rinka tasbihi, dutse ya rinka tasbihi. Wasakharna ma'a Dawud aljibala. Allah ya ce muka fore wa Annabi Dawud da duwatsu. Qur'ani ya ce wa laqad atina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. A iya nan kawai Allah ya ce mun ba wa Dawuda falala. To ko cikin falalar da yake da shi Allah ya ba shi mata. In Allah ya so girman mutum a rayuwa sai ba shi matan ƙwarai, matan arziki, matan rufin asiri, masa masu taimakon mijinsu, ba matan ƙorafi ba, ba matan gulma ba, ba matan kitififi ba, ba macen da take gata da kyau a ido amma zuciyarta baƙi ƙirin ba, ba irin wannan matan ba. Kuma malamai suka ce mulkin Annabi Dawuda, sarauta Annabi Dawuda ya samu nasara da taimakon da Allah ya masa akan matan da yake da su. Na sha gaya miki, in fa mutum ya samu mace tana kula da shi a waje ma ana ganewa. Wallahi daga saka kayansa da shigansa da mu'amalarsa da zirga-zirgarsa, in dai matarsa tana kula da shi, wato za a gane. Allah ya ba shi duwatsu, ya ku duwatsu ku koma ga Allah tare da shi, su yi tasbihi, ya je yana tasbihi da dutse yana yi. Idan Annabi Dawuda ya zo ya tsaya yana tasbihi, tsuntsaye ma suna yi. Annabi Dawuda da ya fara karatu, yana fara karatu, duk tsuntsayen garin sai su zo kansa, sai su tsaya suna jin karatunsa. In dai yana karatu, ko tsuntsu ya zo wuciya sai ya tsuguna sai ya tsaya, sai ya gama jin karatu sai ya ce ku tashi ku tafi. Kin taba jin mulki irin wannan? To ɗaya daga cikin annabawan Allah kenan. Ga da ƙarfe, kin ga dai ƙarfe ko? Ƙarfe yana da wahalan sha'ani, to ƙarfe kamar fulawa yake a wajen Annabi Dawuda. Wa alanna lahul hadid, kuma makeri ne, Ƙira, yana yin riguna na ƙarfe, riguna na salka na yaƙi. Da hannu yake murza takwabi, duk ƙarfe da hannu zai daddanna shi, komin ƙarfinsa, yanda yake so yake sarrafa ƙarfe. Wa alanna lahul hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. A wata ayar Allah ya ce, wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Haƙiƙa mun ba wa Dawuda, mun ba wa Sulaiman ilimi. Allah ya ba su ilimi. Wa qala alhamdulillah, su biyun da ɗan da uban suka ce alhamdulillah. Duk wanda Allah ya ba shi ilimi sai ce alhamdulillah alladhi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin, wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa mu'minai. Annabi Dawuda alayhi salatu wassalam ya auri mata, mata, mata. Ba ni kunnen ki, saurara ki ji. Kin san nawa ne mata Annabi Dawuda? 100. Ƙwarai kuwa, 100. To ai su mata da daraja wajensu. 100. 100 ko? 100 na? Ha? 101. Hanko feere maako mo ɓagi debbo, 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 debbo 100. Mo soodanan ɓe atampa, mo wadda nyiiri, mo wadda kusel, mo wadda, mo wadda, mo wadda, mo wadda ko ɗume ma. Duk wata Babarbariya ba da ita nake ba, ta daina kallo na. Akwai waɗanda yadda kika san dutse in ina Fulatancin nan sai su ninke mai haka. Mutum yana Gombe baya Fulatanci kuma an gama da shi. Wani iya Fulatanci yana da tsada. Mata masu Fulatanci tsada ne da su yanzu. Ko aurenki aka zo nema aka ji kina ɗan yarawa, kin fi daraja, kin fi tsada. Allah kuwa, in kika ga ba Fulatanci sai ki ji nabi ya ce, "Kai, wannan kaɗo ne wallahi, kaɗo ne, ba wani Fulatanci." Ki rinka ɗan tabawa ko yaya. Ko kiran ki a waya kuna gaisa sai ki ce, "A ɗon jam ni kam no wuro, no munyal na wayreki." To Allah hokku jam, Allah windu baraji, Allah hokku juutal balɗe. Yawwa, to sai a ce wannan kam Gombe ne sosai. Kawai haɓe kawai Hausa ya cinye ku gaba ɗaya. Ba shi yasa Bare-bari suka zo suka cika a cikin ku ba. Duk inda Barbare ya zo sai ya kori Fulatanci. Haka suke mana, amma ba za mu ƙyale su ba. Matan Annabi Dawuda 100. Daga cikin matan 100n nan to akwai matar da za mu yi magana a kanta, ita ce mahaifiyar Annabi Suleiman. Allahu Akbar. Maman Annabi Suleiman, wannan mata wace irin mata ce wannan da ta haifi annabi mai mulki mai sarauta irin wannan? To amma zan gaya muku wani abin da bai da daɗi, sai ku yi haƙuri. Akwai wata al'umma da ake ce da ita Yahudawa ko? To babu ɗan adam da ya zagi mahaifiyar Annabi Suleiman irin Yahudawa. Sun zage ta zagi na ɓaci. Mahaifiyar Annabi Suleiman, matar Annabi Dawuda, zagi, zagi a littattafan Yahudawa a cike yake da zagin matar Annabi Dawuda, mahaifiyar Annabi Suleiman. Daga cikin zagin da suke mata, suka ce mazinaciya ce. A'udhu billah. Ai Bayahude bai yi ba. Yahudawa maƙiyanmu ne, mu Yahudawa ba sa son mu. Suka ce zina Annabi Suleiman yake da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka ce to yaya ya aka yi haɗu da ita? Suka ce shi kansa Annabi Dawuda kai zina yake da ita. Suka ce kai, suka ce Annabi Dawuda zuwa ya je kashe mijinta, ya je kashe mijinta kuma ya zo yana zina da ita. Da haka su Yahudawa a wajensu Annabi Dawuda shi kansa mazinaci ne, kuma Annabi Suleiman ɗan zina ne. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Wallahi duk da na karanta wannan tarihin ina jin a raina duk duniya ba wanda ya isa samun son ba Yahudi a cikin zuciyata. Wallahi babu shi. Ba zan taɓa ƙaunar ba Yahudi ba. Ba Yahudi bai da albarka. Su samu annabawanmu da Allah iya be su a cikin Alƙur'ani ya faɗi alheri a kansu, su ce wa annabinmu mazinaci, su ce wa annabinmu ɗan zina. Haka suka zagi Annabi Ludu, shi ma zaginsa suka yi ta yi da zina. To shi yasa kuka ga ba a shiri tsakanin Yahudu da Musulmi. Allah kiyaye annabawan Allah da zina, kuma Allah kiyaye wannan sharri da aka yi musu. Matar Annabi Suleiman a cikin mata ɗarin, matar Annabi Dawuda, mahaifiyar Annabi Suleiman a cikin matan ɗarin nan, wannan mata ya kamata mu jinjina mata, kishiyoyinta 99. Allah ya miki albarka. To na kawo tarihi shirya kawai. Ni ba zan aure mai aure ba, ni wallahi tallahi da an zo in duk wanda ya zo neman ta, kana da aure? A'a, ba zan aure mai aure ba. Kar ki aure mai auren, sai kin aure mara auren. Watan ki 8, 7 da wani abu, cikin farko tukun ya fara gigita ki, sai dai ki ji kishiya a gadon bayan ki. Haka aka yi wa wata shekaran jiya. Eh, ta ce malam duka duka wallahi wata na 7, 8 na ga mutumin na ya canja. Yaya aka yashe aure zai kara? Ga ciki riƙi-riƙi ana ta mun murna zan sauka, ashe da kishiya za mu sauka gidan nan. Wallahi riƙi-riƙi. Yanzu in ta ce ba za ta aure mai aure ba, to ga shi kin aure mara auren, kun yi alkawari ne shi bai zai ƙara ba. Ai namiji ki rabu da shi kawai, ki addu'a, ki ta sumulmula kayanki kina lallaba shi, ki ta biyayya. Da ransa ya ɓaci ki ce na shiga uku, ni kan dan Allah ka yafe min, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ki ta ɗa'a, sai ki ɗan shekara kina cin moriyarsa, amma taurin kanki wallahi sai ya ƙaro miki sha, ko bai da kuɗi sai ya ci bashi ya yi aure. Irin 'yan matan yanzu kan ma za su iya cewa ko baka da komai ma ni kai nake so, ba kuɗinka nake so ba. Kin san haka suke yi. In soyayya ta yi soyayya sai yarinya ta zo ce ta ma kuka, ni wallahi ban damu da kuɗinka ba, ko ba ci ko ba sha, in dai na same ka ai a ƙoshe nake. Tabɗi tabɗi. A wannan zamanin da yake mai yaudara ce, wai bata damu ba, shi ita ba kuɗinsa ba ne, wallahi ba kuɗi ba ne a gabanta, ita bata damu ba, ita in dai ta same shi ai ta gama samun komai a duniya. Haka za ta gigita bawan Allah ya je kasa bacci, shi ya ɗauka da gaske ne. Kaɗan daga yaudaran mata kenan. Ko ba ka da kuɗi in ka shiga cikin harkar soyayya da mace, wallahi sai ka ji cewa kai fa sai ka yi auren nan. Da haka ki daina bari ana ta turo wa mijinki kullum wasiƙa, kullum test na gaisuwa, kullum ana kiransa a waya. Ki daina bari fa, za a yi miki illa fa. Bai biya miki kuɗin makarantar yayanki ba, babu abun karyawa na ƙwarai, abincin rana ba mai kyau ba, na dare ba mai kyau ba, ba gidan zama na ƙwarai, sutura ba ta arziki ba. Wata yarinya kawai ta zo ta makale wa mijinki, sai ki ji ana maganar saka rana. Wani kan daga zuwa tambaya ma uban ya ce yau an gama magana, ba dai kun zo tambaya ba. Alhaji Dauda, Alhaji Musa, bismillah, a yaya aka yi daura musu aure. Eh, buzu arha. Yanzu yanzu ne kana zuwa, daga zuwa tambaya wallahi aure ake daurawa. Wani ya ce kar ku fita a gidan nan sai kun turo mota a ɗauki amaryarsa a kai masa.
Mijin fa ba a shawara da shi ba. Iyaye masu albarka kenan. A to ba kwa son irin waɗannan ko? A to ku bi a hankali wallahi. Yanzu mata burodi ma in ba sa ba ya fi su tsada. To Allah ba ku haƙuri, Allah ba ku haƙuri, na yi laifi, na yi laifi. Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri. Ta kula da mijinta. Kanat tar'a haqqa zawjiha wa tusari'u ila ta'atihi. Mace ce mai gaggawa wajen bin mijinta. Wa taf'alu ma yuhibbu. Mata Annabi Dawuda duk abin da Annabi Dawuda yake so shi take aikatawa. Wa tatruku ma yakrahu, duk abin da baya so ba ta yi. Bari ku ji wata kissa da Imam Ahmad ya ruwaito a cikin hadisinsa daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi. Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ce isnadinsa mai kyau ne, qawi rijaluhu siqat. Manzo Allah ya ba mu labari cewa kana Dawud alayhi salam fihi ghairatun shadida. To ga wani karatu. Annabi ya ce kun ga Annabi Dawud nan da ake gaya muku, mutum ne mai tsananin kishi. Ki haƙuri hajiya, in Allah ya sa mijinki mai kishi ne. Akwai maza masu zazzaban kishi, haka suke, ko citta ba ta kai su zafi ba. To gaskiya zan gaya miki, in Allah ya jarrabe ki da miji mai zafin kishi, na ce mai zafin kishi, wato kishin ya wuce, ya yi oba. Kin san komi ana so ya zama tsaka-tsaki, ba a son miji ya zama bai da kishi a gidansa. To amma in ya zama mai zazzafan kishi bai da daɗin zama, kamar yadda mace ma ta zama mai zazzafan kishi ba ta da daɗin zama. To amma shi wannan kishinsa, shi annabi ne, akwai balance, saboda Allah yana controlling ɗinsa. Annabi baya aikata abin da ake kyama ko ba a so, amma fa akwai kishi. Kamar yadda a cikin sahabbai ba wanda ya kai Sayyidina Umar shi ma kishi. Shi Sayyidina Umar aka ce ko kuda ya gani namiji a gidansa, kuda, namijin kuda, sai ya kore shi. Tsare gida kenan. Wata mata ta ce ita kan ba za ta iya ba. Na ce me ya faru? Ta ce malam kishin ya yi yawa, kullum a cikin tuhuma nake. Ya bugo waya ya ji busy. Akwai mijin da fa kowa ya buga sau ɗaya ya ji busy. Busy ma'ana ya ji kina ta waya. Ya an jima ya daɗa bugowa ya ji kina ta waya. To kin shiga uku, zargi ya shiga. Ya kira yana zage-zage. Da wani uban kike waya? Da uban wa kike waya? Ta ce mai gida kamar ya da uban wa? Uban wa ya kira ki? In kin ji miji yana cewa uban wa, ko kin ji yana uwar wa kike yi, to fa zagi ne. Ransa ya ɓaci ne, zai fashe. Lallaɓa ki ɗan samu guri gefe-gefe. Da uban wa kike waya? Ba zan yadda ba. Ta ce ka tsaya ka saurare ni. Waya na kira ki ba ki ɗauka, busy busy, da wa kike hira? Bai bincika ba. Wataƙila a gidansu ne aka kira ta, wata matsala ne ake warwarewa ta dangi. Wataƙila uwarta ce ba lafiya za a kai ta asibiti, suna ta bayani ya za a taimake ta. Wataƙila, wataƙila. To yau maza yawan buge-bugen waya ba sa yadda. To akwai wanda shi matan ma ki alaƙa da mata ma yana da kishi, bai yadda ba. Da ya ji waya, in ya ji murya namiji, mu gani, mu gani waye wannan, mu gani, dan namu in gani, kira shi in ji waye. Ba mamakin kanin mahaifiyarta ne, ba mamaki dan gidan innanta ne ko gwaggwanta ne.
Shikenan mace ba za ta yi waya da namiji ba? Akwai dangi, akwai yan uwa. Wata mata yayanta ne yake zuwa da ƙannanta suke zuwa, miji ya kama ɓatar, ni fa yana turɓuna fuska, ni fa ni wannan ƙattin da suke zuwa gidana ni fa ba zan yadda ba. Ta ce yayana ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, to ya zai zo ku ta hira da shi? Bai yadda ba, wallahi bai yadda ba. Ko yayanki ne ku hira, ya zai zo ana ta wani shewa, ni fa ba zan yadda da wannan ba, zamani al'amura sun canja. Eh, bai yadda ba. Uwar ki ɗaya uban ku ɗaya da shi, bai yadda ba. Akwai wanda ya zo ya ga ɗan uwan matarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ya kafa mai doka, ya ce kar ya sake zuwa gida, ya ce kar ki sake bari ya zo gidana. Akwai wanda kuma doka ya kafa, ya ce daga ƙarfe kaza na dare, ko yayanki ko babanki ko gwaye, in na ji wani namiji ya kira ki akwai damuwa. Ta kira 'yan uwanta gidansu ta musu, ta ce jama'a assalamu alaikum. Suka ce wa alaikum salam. Ta ce to don Allah ina neman alfarma, duk wayar da za mu yi da ku mu yi ta kafin magariba. Me ya faru, ba za a kira ki da daddare ba? Ke ɗin waye? Dan me za ki kafa mana doka? Ta ce a'a, aure na, aure na. Ta ce mai gidana ya ce ko yayana ko ƙani ko waye baya so ya ji muryar namiji a gidansa an kira ni da daddare ƙarfe kaza, ko ma waye. Suka ce to Allah sauƙi, Allah ya yi. Akwai mazajen da saboda kishi ma in 'ya'yansu sun girma koran su ke a gidan. Ɗanki wallahi in ɗanki ya tasa yana girma sai a ce an hana shiga gida. Akwai gidaje yanzu haka wallahi ɗa baya iya ganin uwarsa sai ya nemi izini, baya shiga gidan ubansa, bai zai shiga ba. A'a, yaro da ya kai kaza baya shiga gidana. Babu wani dalili a shari'a, babu wata hujja a shari'a a wajen Allah, in dai ba wani barna kaga yaron nan yayi ba da za ka raba ɗa da uwarsa wai saboda ya girma. Uwarsa ce, wani wace lalacewa ne, zai iya wani abu ne da uwarsa? Ba daidai ba ne. Idan ma ba uwarsa ba ce a gidan, kishiyar uwarsa ne, to ai ba aure tsakaninsu, kuma ba wani abu na tsakaninsu, sai dai 'ya'yan zamani suna da fitina da matan da mazan. Dan an samu wata mata tana soyayya likis, soyayya sosai da ɗan mijinta. Ƙwarai kuwa, yaro saurayi matashi ɗan mijinta, soyayya, ta tura mai hotuna, kuma fa ita matar uban shi ne. Yaron ya ce tun ina kaucewa wallahi sai da ta ja hankali na. Kullum za ta je unguwa, mijin ya ce zai kai ta, ce ba sai ka zo ba, turowa ne ɗana ya kai ni. Ashe hira suke tafiya abinsu. Ta caɓa kwalliya da ado ta shiga gaban mota, in an yi magana ce ai ɗan mijina ne, ashe harka suke yi. Wato ku lamarin ku mata ne, kuna da wahalan sha'ani, wato ba ku da garanti. Shi sa ake sa ido a kanku na ƙurulla mujiya, dole a sa muku, a kalle ku, a nemi, dole a kula da lamarin ku, saboda ba ku da tabbas, ba ku da garanti. To ni dai na gaya miki, in kika je kika, in ya fita ta fita, da haka in zai fita sai ya jawo ya kule gidan, ba za ta fita ba. Akwai wanda kuma gaskiya wata take, wasu take kira gidan, ana zuwa gidanta, ya samu labari ɗaya biyu, ana zuwa neman ta har gida. Akwai wanda tana gayyato masa matan banza ne da sunan kasuwanci, ai ta shiga gidansa, gidansa ya zama tasha, ya zama kasuwa, mata su yi ta cire hijabi, ai ta iskanci da shedanci a gidansa. Ya ga bai zai iya ba, yake garkama kwado. Da haka dan kin kawo mana fatawa kina zage-zage, kin ce mijinki ya shiga hakkinki, yana kule miki gida, yana tafiya, sai fa mun bincika. Ba za mu ba da amsa ba sai mun binciki halinki. Ruwa baya tsami banza. Duk lokacin da ka ji miya ta yi tsami, to lalle an tsoma hannu a cikinta, ko ba haka ba ne? To sai ya rufe ƙofar gidansa. Kai, akwai kishi. Mutum mai mata 100, Amma ya rufe gidansa. Wata rana ya fita, an rufe gida. Annabi ya ce fa kharaja zata yawmin ghulqat ad-daru fa aqbalat imra'atu tatlu'u ila ad-dari fa idha rajulun qa'imun wasata ad-dari. Matarsa tana fitowa tana duba, sai ta ga wani katon namiji a tsakiyar gida. A'a, an kule gida, ga namiji ƙato a tsakiya. Ta ce kai jama'a, ta yi magana wa sauran matan gida, min aina dakhala hadha ar-rajulu wad-daru mughlaqa? Wannan mutumi ta ina ya shiga gidan nan alhali gidan nan yana rufe? Wallahi Annabi Dawuda sai ya kunyata mu idan muka shigo, in ya zo gidan nan ya ga mutumin nan. Mata 'yan uwana, ku zo fa mu san yadda za a yi. In fa Annabi Dawuda ya dawo ya tarar da namiji a gidan shi, za fa mu kunyata fa. Kin gani? Ashe namiji mai kishi baya so ya ga wani namiji a gidan shi. Kuma gaskiya ne, ko yayanki ne ko ɗan uwanki, to a bi dai a hankali, ki kula da halin mijin. In kin ga in kin yi baƙi yana zuwa ya turɓune fuska, yayanki ya zo yana ta fushi, ana gaishe shi yana yawa, ba zai zauna su hira ba, sai ya shiga ɗaki ya ɓata rai, yana kama abinci aikin banza, ana ta ɓata lokaci ana ana. To baƙon ne da kika yi baya so, ba zai iya gaya miki ba. Ki karanta shi sosai. In kin ji ya fara buge-buge, zo a cika mutane gida, kullum ke baƙi, kullum baƙi baƙi, to baya son baƙi ne mai gidanki. Har yanzu baki da wayo, ke baki gane mijinki ra'ayinsa baya son baƙi ba, baki sani ba. Iyayena mata, ba ku san a cikin maza akwai wanda ba sa son baƙi ba, ku sani ba? Sai ki mai da hankali, in mijinki baya son baƙi haka Allah ya shi, sai ya haƙuri. In kin yi baƙuwa, maza maza ki sallame ta, ki mata abin arziki. To hajiya, sai an jima, Allah saka, mai gidan ya kusa dawowa. Ko da baki ce bai da kirki ba, ki ce to mai gidan ya kusa dawowa, da dai baƙuwar kirki in ta ji an ce mai gida zai dawo, ai ta dan ba da guri a sha iska. Sai dai in makale mata ne cingam. Wata mata ta bugo min waya ta ce malam akwai matsala. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi uwata fa mahaifiyata ni fa abin da take yana damuna. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam ya kamata ka rinka wa'azi, surukai wani lokacin ba sa tsare darajarsu. Ta ce mamata za ta zo gidanmu ta miƙe ƙafa, mai gidana ya dawo, ko ɗan kaucewa na surukan nan ba za ta yi ba, ta cire hijabin da ta cire ɗan kwali, mijina ya dawo sai dai ka ji tana ai ka dawo ne, sanda dawowa, tana miƙe akan kujerar abinta tana shan fanka. In ta ji zafi ma sai ta ce ke kunna mun AC nan. Eh, ta ce wallahi mai gidana bai isa ya zo falon nan ya zauna ba, sai dai ya shiga ƙuryar ɗaki. A falo yake cin abinci muna hira da yara, amma uwata ta zo. Ta ce ba yanda zan yi. Ta ce wallahi in ta zo bakunta sai ce sati 2. Ta ce wani lokacin wata guda take, har sai ya zo yana tambaya hajiya kam yaushe za ta tafi ne. Ba da kyau, ba da kyau. Sama sama dai, nesa nesa dai, a ɗan lallaba a bi a hankali. Ki zo kina haɗa banɗaki da surukinki. Wata kuma in za ta tafi sai ta ce wa 'yar mu je su to ɗinki. Ta ce hajiya, ta ce mu je, na ce sai ta ce ɗauko mun buhu. Eh, ta ce auna mun shinkafan nan, ta yi ta aunawa. Eh, sai ta ce buɗe katan ɗin taliya, ta buɗe, zuba min, mu je kicin ɗinki mu ga manjanki, tsiyaya min, mu ga man gyaɗa tsiyaya, buɗe mu ga ina maginki, ɗebo zuba min, akwai sauran citta ne, haɗa min da ita, kuna da fulawa, auno mun kwano 4. Tabɗi, ta zo shopping kenan. Kin san waye mai wannan? Uwar mata, mahaifiyarki. Ta ce malam idan abinci na ya ƙare mai gida na yayi ta faɗa, bai sani ba, ni kuma na san ba mu muka ci abincin ba. Ya ce duka duka gidan nan rai nawa ne, mu nawa ne a gidan nan, ya za a ci shinkafa ta ƙare?
Ya za a ce sabulu na ya ƙare? Ya za a ce kaza na ya ƙare? Ta ce ina jin kunya in ce masa mahaifiyata ce ta zo ta ɗiba, ni kuma ba zan iya hana ta ba, uwata ce, ba zan iya hanawa ba, amma ni na san haram ne tana ɗiban kayan da ba a mata izini ba. Da mijin ya gane ya kama faɗa yana magana, sai ta ce ki je ki gaya mai bai da kunya, in ɗauki ya guda in ba shi kyauta don na ɗebi abinci a gidansa har yana da bakin magana. Wannan fa mata fa a shirye take fa, harkar kwangila ce ta kama sosai, sana'a ce ta kama, auren nata na jari ne. To idan mijinki ya nuna kishi akan zuwan danginki da 'yan uwanki, to wata kuma yayarta ce za ta zo mata ziyara, yarki ce za ta zo ziyara, ta je ta kashe aurenta, bazawara ce, sai ta zo ziyara sai ta yi wata 3. Eh, wata 3. Wallahi tun kuna gaisawa ana rimi-rimi, har wata rana in ta zo kuna gaisawa sai ki ga ba za ki maida mata gaisuwa ba saboda ta takura miki. Ga dukan yara, duka in yara suka ta duka, ai wai ita yarki ce. Duka ana yi, yarki ta zo ta tare miki a gida, ta faje ta kashe aurenta, zaman zawarci take yi. Dan Allah ku rinka lura da ya kamata, bai da kyau. Ko bakunta ne kika zo ana marmarin ki, kice a ni kam zan tafi, yaya ki tsaya mana ki, a'a ba komai ba komai, na gode wallahi, ki koma gwanda ki je ɗakin ki na kara, ɗakin ki na ƙasa, ki ci tuwon ki miyar kuka, ki haƙura da taliya da ake miki da kafar kaza da ake baki a gidan ƙanwarki. Amma yawancin ku kwaɗayi da son duniya yake kai ku, musamman idan mijin yarki yana wani gari mai ɗan abin nan, haka kawai zaki ta tara kuɗin mota sai dai a ganki kin dirka, saboda hali irin na mutane da yaudara, sai ta je ta tattara ta sayi kukarta, ki ga mace da tsuntsiya da kuka da ɗan daddawanta ta shiga da boronta, biri biri biri, kin zo ne lafiya kalau, ga wannan ta kawo muku kuka da daddawa da komai da komai, sai ta yi wata 3 sai ta cinye kukan da daddawan da ta kawo duka, sai ta cinye shi kafin ta fita. Yau dai na ga ranku a ɓace yake, ba kwa son karatun nan, saboda na je na taɓo irin abubuwan da ake yi. To sai a yi haƙuri, ni ba hana zumunci na yi ba, yana da kyau a je a yi zumunci, a je a gaisa, amma kar yayi yawa, kada yayi yawa. Kuma na gaya miki a cikin maza akwai wanda kishinsa har matan baya so. Kuma na gaya miki a cikin maza akwai wanda hatta 'ya'yansa in suka kai wani Munzali koransu yake daga gidan, baya bari suna shiga mai gida. Shi ke yake so kawai ku sakata ku wahala sai 'ya'yanku. To ya zaki, haka Allah ya yi shi. Duk da hakan dai ba daidai ba ne sa ido da matsantawa a ce an hana 'yan uwanka su zo gidanka, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma kuɗin ma in ba ana muku wa'azi ba kuna da ɗan zarmewa da wuce gona da iri ne. Ta ce mutumin nan fa in Annabi Dawuda ya zo ya same shi wallahi za mu kunyata. Kawai sai ga Annabi Dawuda, mutumi kawai sai ya ƙi tafiya, yana tsaye. Annabi Dawuda yana zuwa ya ce da shi, man anta, kai ko waye wannan kai? Waye kai bawan Allah, waye kai? Yace ana alladhi la ahabul muluka wala amna'u ko wala umna'u min al-hujjabi. Ni ne wanda bana jin tsoron masu mulki. Kar ka ga kai sarki ne mai mulki ne, ni bana tsoron ka. To aljani ne, mutum ne. Yace kuma duk inda aka rufe ba a isa a hana ni shiga ba, komun kula gida sai dai a gani a tsakiya. Ba a iya hana ni shiga ɗaki, ba a iya hana ni shiga gida. Annabi Dawud da sai jikin sai sanyi, ya ce to in dai haka ne anta wallahi idan malakul mauti, wannan mai wannan sifar to wallahi kai kam ina jin mala'ikan mutuwa ne.
Ya ce sannu da zuwa, sannu da zuwa, marhaban bi amrillah, sannu da zuwa. Annabi Dawud ya zauna, to zai iya koran mala'ikan mutuwa? Yana zama bai ɗauki lokaci ba, kawai sai aka ga ya rasu. Allahu akbar. Ɗansa Suleimanu ya ji cewa babanka ya rasu. Aka zo aka yi wa Annabi Dawud da wanka, aka zo aka yi masa likkafani, sai rana ta fito. Rana da ta fito kamar yanzu yadda kuke zaune ina rana tana bugun ku, sai ga Annabi Dawuda gawarsa kafin abin ne ta rana tana bugun rana. Kawai sai ga ɗansa Annabi Suleiman yana shigowa gida, sai ga babansa a rana. Kun san me ya ce? Kawai sai ya kira tsuntsaye, ya ce ina tsuntsayen garin nan? Ya musu magana, da yake suna magana da tsuntsaye. Mulki, ai ba wani mai mulki da ya taɓa mulki irin nasu Annabi Dawud da Sulaimana. Ina tsuntsaye? Sai tsuntsaye suka taru. Ya ce ku yi wa babana inuwa gaba ɗaya. Kawai tsuntsaye suka tsaya a saman gidan nan, sai ga rumfa, rumfa tsuntsaye. Allahu akbar. Allah ka azurta mu da imani da kai. Malama, in Allah ya so bawa, in Allah ya so ɗaukaka bawa, ba yanda za ka yi sai ya ɗaukaka. Shi sa ku nemi ɗaukaka a wajen Allah. Malama, ba sai tsuntsaye suka yi ta zuwa ba, tsuntsaye tsuntsaye suka yi ta zuwa, suka yi ta gaba ɗaya garin sai ya yi duhu kamar dare, kuma rana ne. Ashe sun rufe saman garin ne gaba ɗaya. Su kansu suna jaje, suna taziya, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud ya rasu. Sai da aka zo wani lokaci garin ya yi duhu, sai Annabi Sulaiman ya ce ku tsaya, amma kowane tsuntsu ya naɗe fuffukensa. Iqbidi janahan, kowane tsuntsu ya naɗe fuffukensa. Kawai tsuntsun yana sama sai ya naɗe fuffuke, kuma suka tsaya a haka. Shine aka samu iska, aka samu haske, har aka samu daman da za a ɗauki gawar. Abu Huraira ya ce fatafiqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yurina kaifa fa'alat at-tayru wa qabada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi. Sai ga annabi yana kwatanta mana, yana demonstrating, yana nuna mana yaya tsuntsayen suke nade fuffuken. Yana nuna musu, yace sai suke ta haka, suke ta haka, suke ta nade fuffuken su. Manzo Allah yake gaya musu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Imam Ibn Kasir ya ce isnaduhu jayyidun qawi, rijaluhu thiqat. Wannan hadisi, ya ku iyaye na mata, yana nuna mana da yawa daga cikin falaloli da darajoji da matsayi da Allah yawa wasu cikin bayansa, su ne annabawan Allah. Sannan yana nuna mana ashe ba aibu ba ne idan namiji yana kishin matarsa. Dole mutum ya kishin matarsa, dole namiji ya kishin matarsa. Abinda aka hana baƙin kishi, mummunan kishi, kishin tuhuma, kishin zargi, shine ba a so. Iyayena mata, mu gaya wa kanmu gaskiya. Abinda wasu daga cikin mata suke yi a cikinku su ne suke jawo wa 'yan uwansu zargi da rashin aminci. An kama mata tana soyayya da direbanta. Direba.
Riƙe soyayya sosai matar aure. An kama abokin miji yana neman matar abokin shi, kuma matar ta yadda. Dole maza su yi kishin gidansu. An kama mata tana fita daga gidanta da sunan za ta je unguwa, tana zuwa gidan wani. Akwai wanda ya je yana zargin matarsa tana zuwa gidan abokinsa, ana gaya masa. Wata rana ba aune ya je ritsa gidan abokin lokacin matar ta tafi. Yana zuwa ya yi sallama ya shiga falon mai gidan. Put, sai ya ga mace ta yi maza ta daga labule ta shiga wani wuri, ta shiga cikin gida, irin guest house ɗinsa ne. Kin san inda Allah zai tona mata asiri? Da ta tashi a ce ta tafi ta bar gyalanta, kuma gyalen shi ya saya. Yana zuwa a gefen kujera sai ya ga gyalen matarsa. Suka gama gaisawa da aboki, ta mai dariya, suna ta raha, suna ta kaza da sauransu. To nan asiri na biyu, ashe ta ajiye takalmanta da za ta shiga falon. Sai ya ga takalman, kuma shi ya sai takalman. Ba ku da gaskiya, ba ku kyautawa, kuna da cin amana. Haka wani lokacin ni in mace ta zo tana mun kukan mijinta mai kishi ne ya dame ta kaza kaza, ni ban fiye ta da hankali na ba, saboda na san halin ku wallahi. Yanzu akwai cin amanar da ya wuce ki rinka zuwa gidan abokin mijinki saboda ba kya tsoron Allah, saboda mayaudariya ce ke. Akwai wanda i kama matarsa cikin dare ya ce malam sai in juya a shimfiɗa sai na ga ban ga mata ba. Ya ce ya ɗauka ɗakinta take tafiya, kuma tare suka kwanta. Ashe in renin hankali ce, in dare ya yi in ya kama bacci da yake mai nauyin bacci ne, sai ta shiga ban ɗaki ta sake sabon wanka, ta fesa hoda, ta shafa hoda, ta yi kwalliya, ta saka kayan bacci, sai ta je falo ta kunna wuta, sai ta kama bidiyo kwal da samarinta. Bidiyo kwal, ta cire riga, ta cire ɗan kwali, ta cire kayan bacci ne kawai a jikinta, tana haska kanta suna hira, tana abin nan. Ta sassauke labule, ta garkame ƙofa, ta bar mai gidanta yana can, shi kuma malohu yana ta bacci ha ha. Kuma aka kama ta. Ta jike, ta yi zurfi, ta yi nisa. Cikin dare suna ta hira da maza, ta gama wannan ta latsa wannan, ta kira wannan, kuma da wayar mai gidanta da datan mai gidanta. Maza nawa ne suke kama wayar matarsu tana yin text na banza ga wasu maza? Maza nawa suka yi wannan? Ina gaya miki ne don ki shiga taitayin ki, shiga hankalinki. Idan kin san halinki ne wannan, ki daina yi. Duk matan kirki da muke gaya muku ba sa irin wannan. To yaya za mu zo mu zauna a gidajenmu ba mu da aminci? Mutum ya killace kansa, ya bi Allah, ya bi addinin Allah, ya bi shari'a, matarsa ta zo ta ci amanarsa. Akwai wanda ya ce ai malam ba na barin matata ta tafi wata unguwa ita kaɗai, tare muke zuwa. Ya ce ƙafata ƙafata. Me ya faru? Ya ce to tana da ɗan haske ba abin nan. Ya ce kuma na lura tana da rawar kai, irin masu rawar kai. Kin san akwai mata masu rawar kai, dancing head, rawar kai, akwai 'yan rawar kai, kanta yana kaɗawa. Bini bini kaga tana waya da maza, tana shaƙe baki, tana yaɗa baki da haƙori, ha ha ha, kamar ba mata aure ba. Baki da kimtsi, ba kunya, kin haihu baki san kin haihu ba. Za ta je unguwa, ya ce to bari in ga yadda za yi. Ranar tafiya Sai ta ga mai gidanta ya yi wanka, ya haɗa jakarsa, shi ma da 'yar jakarsa ya shirya. Ta ce, ya dai? Ya ce, tare za mu tafi. Ta ce, ina za ka? Ya ce, raka ki zan yi. Ta ce, idan zan je bikin sai ka raka ni? Ya ce, to akwai soyayyar da ta wuce mijinki ya raka ki? Ta ce, to ba na so. Ya ce, ni kuma ina son ki, ƙauna ce iya ƙauna, tare za mu tafi. Wannan rashin yadda, wannan rashin aminci, ni wallahi baka yadda da ni ba, zargi na kake, ni ka bani takardata. Ya ce, daga cewa in raka ki, daga cewa na raka ki, me laifi a ciki? Ta gama duk masifarta, yana rataye da yar jakarsa. Ina ruwan Alhaji makale mata cingam kenan, abba kuran ƙarfe kenan. Ya ce, in dai za ki je tare za mu tafi, in ba zan je ba ba za ki je ba. Sai ka zo mu tafin. Suka tafi, tun da aka shiga mota ba magana. Ya ce, na san halinta sarai, so take a batta ta je gari biki, tsofaffin samarinta da suka yi yaranta suna garin, ta je ta yi ta harka. Na san halinta, ba ƙaramin aikinta ba ne za ta aikata mana. Ya ce, muna zuwa gari, kafin mu je ko ina na je na kama mana hotel. Ita ta ɗauka hotel ɗin shi kaɗai ya kama, sai ya kama hotel, babban ɗaki da falo da komai. Ya ce, za mu yi kwana kaza, za mu yi sati ɗaya. Daman ya ɗauko izini a wajen aikinsa da 'yan kuɗaɗensa aljihunsa. Ya ce, bari in raka ki gida. Ya raka ta gida, ya kai ta. Za su rabu sai ya ce, to ƙarfe nawa za ki dawo? Ta ce, kamar yayin dawo ina? Ya ce, hotel ɗinmu. Ta ce, yanzu ni ɗin a wajen ka zan kwana? Ta ce, to ke ba matata ba ne? Ta ce, yanzu ka raba ni da gidan iyayena. Ya ce, ina laifi, kin je kin yi ni, kun yi biki, kun gaisa, an yi komai, dare yayi kuma ki dawo gidan mijinki, ɗakin mijinki. Haka ni to yanzu ke karamci ne in zo garin ki banni ni kaɗai in kwana a hotel? To ba kai kace za ka riko ni ba, wai rikiya kaza kaza kaza. Ya ce, a'a, tare za mu kwana a nan. Ta yi ta fushi. Ya ce yana jira, magariba tana yi ya fara buga waya. Ya ce, gani fa ina jira. Ya ce, ni na san halin son irin waɗannan mazan, musamman mata marasa gaskiya a cikin ku. Amma in kina da gaskiya, ai ke kam ina. Shi yasa wani fa ko maka wallahi bai yadda ya tura matarsa tafi ita kadai ba, ko ya haɗa ta da wani. Ya haƙura sai dai in ya samu kuɗin jirgi da shi da ita da biza. Me yasa? Saboda ba ta da tabbas. Abin da na faɗa ɗin nan haka ne ko ba haka ba ne? Kawai za ku zo yau da tsumagiya ma da sai na zane wasu a cikin ku. Da haka maza ku ci gaba da buga kishi. Eh, ƙwarai kuwa. Ku tsare gida. Duk wanda ya ga matarsa gargargar ne, tana da rawar kai, to ya sa mata na ƙurulla. Wata tana ta faɗa, an zo an sa mata kyamara, CCTV kyamara a gida, ba yadda da ni ba, kaza kaza, shiganka da fitanka duk ana gani. Ya ce, a'a, ni na sa don barayi ne fa. Don barayi na saka. Eh, saboda Allah, in za ka shigo gida kyamara tana haska ka, in ma ka fita kyamara tana, in ma ka yi baƙuwa kyamara, in ma ka. Ya ce, ai ba damuwa, tunda ba za a fita ba sai da izini na. Duk ranar da aka fita kyamara ta haddace, ni kuma zan zo in buɗe a wayata in gani ina kika fita rana kaza, ina kika je. In wani ya shigo miki ina ganin idonsa, mutumin banza kowaye. Akwai kyamarar da ko da duhu tana ɗauka, da duhu. Kuma abin mamaki, wasu mazan suna sa kyamara a gida, wallahi baki sani ba, sai ya tura ki unguwa, ya ce zan dawo in ɗauke ki bayan isha'i, ashe za a yi aikin saka kyamara ne a gida. Ya ce bar mun makullai na, duk baki sani ba.
Ya zo ya rakkaba kyamara, kuma kyamarorin yanzu na zamani, malama, yana wayarsa, yana aljihunsa. In Ingila ya je, in Amerika ya je, in Bauchi ya je, in Kaduna ya je, duk inda ya je, wallahi gidansa yana hannunsa. Da ya danna zai ga yara suna wasa, zai ganki kina yawo ba dan kwali, zai ga kin shiga can, zai ga kin fita, almajiri ya shigo, kin fita, kin je leƙe, yana kallo. Kai, Bature ya gama da mutane. Mata, kun gamu da tonon silili wallahi. Kaɗan daga cikin daɗin auren mai kuɗi kenan. Eh, ba dai kina son kuɗi ba? Ai mai kuɗi kika aura. Sai a zo a makale kyamar, wallahi baki sani ba. A samu ma'aikaci nan da nan ijajjo na waya ta cikin sili, a shiga a mammakala. Kuma damun ita wannan kyamara ana sa ta inda ba za ka iya gano ta ba. Tana can wani ƙuri a gefen ɗakin ki, a makale a bayan wani katako, ta yaga tana kallon ki. Yanzu kin manta akwai mala'ika a kanki yana kallon ki? Kin manta Allah da ya halicce ki yana kallon ki? To yau baki ji tsoron Allah ba, ga bawan Allah a kanki yana kula da ke. Kin manta da ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Da haka duk mumini, fal mu'minu la yakunu dayusan, mumini baya zamantowa mara kishi. Mumini la yuqirru al-fuhsha fi ahlihi, baya tabbatar da alfashi a gidan iyalinsa. Mumini la yaskutu ala akhta'i zawjatihi, yayi shiru matarsa tana ta kurakurai na saba wa Allah, ya shiru ya zuba ido, mumini baya yi. Kuma muminu la yudakhilu rijal ala zawjatihi bi haythu yarahum, ya shigar da mazaje gidansa yana kallo, ya bar mazaje suna shiga gida. Duk mai kishi musulmin ƙwarai baya barin maza su yi ta shiga gida. Wallahi wani abokanansa in suka zo ba zai bari su ga matarsa ba. Wani kuma bai da kishi. Wani ya ce wa matarsa, idan abokanai na sun zo, ki wanka ki gyara jikin ki, zo ki rinka ba da, ki ba mu ruwa, kina rarraba mana ruwa da lemo da abinci. Ta ce a zan zo da yin ajiye, in sun zo kuma sai ka babba su. A ni ke nake so ki zo ki ba su. Bai da kishi. Wata rana ta zo za ta rarraba musu abinci a filet, kowane aboki ya zauna, malama, yana zuba matan nan ido kwalliya, tana yana kallanta mata abokinsa, saboda dan boko ne mara addini. Ta sako hijabi zulum zulum, kin san mace in ta so maka abin nan ta toshe abubuwa, hijabi za ta sa bururum bururum bururum, maganin maza mayu. Hijabin yadi guda yana jan ƙasa, ko yadi biyu ma a ƙasa. Eh, bururum ƙato haka da ta yi falalau kaga kaman abin nan ne. Ta shigo matan nan mai addini da hijabinta, in ta tsuguna rabin, kamar rabin falon ma duk hijabin ne ya rufe shi a ƙasa. Tabɗi, ina ruwan ƙwalele. Mijin nan ya kuntata, ya ji baƙin ciki, ran sai ɓaci. Sai bayan abokanan sun tafi, wannan wani irin wulaƙanci ne. Ta ce me na yi maka? Za ki zo ki je ki sako wani hijabi bururum bururum, ke ba za ki nuna ke mace ce Allah ya miki ni'ima ba? Ta ce yanzu mai gida ni zan zo in bayyana kwalliyata da adona a gaban abokananka, wani irin mutum ne kai? Haka daga dama, haka nake so, ke ba mata ta bace. Ta ce to ni ba zan iya ba, ni ba zan saba Allah in faranta maka ba, tunda kai ba ka da kishi, to ni kuma ba zan yi ba. To zan je auro wacce za ta yi min. Ta ce ka auri 100, in dai akan wannan ne, ka auri 100 su zo su yi tarawa ma a gaban abokananka, ni kan ba zan yi ba. To wannan yar islamiyya kenan, wannan yar makaranta mai addini kenan, wanda ba za ta yi wa miji da'a akan saban Allah ba. Da haka muminin ƙwarai baya sakaci a gidan shi. Akwai hadisi sahihi da Imamu Nasa'i ya rawaito shi da Imamu Ahmad da Ibn Khuzaima a cikin Kitabut Tauhid. Manzon Allah ne yake faɗa, salasatun la yadkhuluna aljannata, mutane uku ba za su shiga aljanna ba. Na ɗaya a cikin su alqaqu liwalidayhi, al'aqu liwalidayhi, mai saba wa iyaye.
Duk namiji ko mace wanda yake saba iyayensa, to shi da aljanna hayata hayata. Allah ka azurta mu da bin iyayenmu. Amma yau za a kawo tambaya a ce wata bata magana da uwarta yau shekara kaza. Eh, wani baya magana da uwarsa. Ƙwarai kuwa, duk mai saba wa iyaye shi da aljanna kam sai dai ya hango. Addayus, mara kishi, matar da bata da kishi ko namijin da bai da kishin iyalin shi. Kan ga yanzu irin wancan mijin ai da yusi ne. Wa rajulatun nisa, matar da take mai da kanta namiji, komai nata irin na maza, ta mai da kanta kamar namiji. Kin san akwai maza 'yan daudu, to akwai mata kuma ni ban san me zan ce da su ba, 'yan dawudiya ko 'yan wace ce, ni ban san me dai zan ce ba. Eh, maza mata ko mata maza ko a'a a'a, matan da dai suke mai da kansu kamar maza, ta saka wando irin na maza. Eh, akwai wanda ta ɗauki wato har da zanna bukar ɗinta da karin hula, ta sa riguna irin, akwai wanda har da babbar riga aka ɗauke ta, an yi mata aiki da komai. Haramun alaiki. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa macen da take mai da kamata irin maza. Manzo Allah ya dada cewa Allah ya tsine wa namijin da yake mai da kansa kama irin mata. Imamu Zahabi ya ce faman kana yazunnu bi ahli alfahisha, duk wanda yake zaton matarsa tana alfasha, tana saba Allah, wa yataghafalu li mahabbatin fiha, ya kauda kai saboda wai shi yana son ta, wai suna soyayya, aw li anna laha alaihi daynun wa huwa ajizun, ko kuma dan matar tana bin sa bashi, baya ba zai iya biyan ta bashi ba, kuma tana saban Allah, ba zai iya mata magana ba. Aw sadaqun saqil, ko kuma ta dora mai sadaki mai nauyi bai gama biya ba, ta zo ta shimfida kafa a gida tana shedanci, tana bin sa bashi. Aw atfalun sigar, ko yana da yara da ita ƙanana, yana jin tsoron kada ya mata magana ta zuciya ta bar masa yara ta gudu, ko kuma tarfa'u ila alqadi, ko za ta iya ɗaukaka shi kashi wajen alƙali ta zalunce shi, ta ce sai an ba ta rabon 'ya'yanta. Kun san akwai matan da in ka sake su sai ta kai ka wajen alƙali ta ce a bata kason 'ya'yanta, tun baka mutu ba a fara rabon gadonka. Tab baya iya zuwa ya biya bukatarsa a kanta, bayi da kishi a kanta. Imamu Zahabi ya ce la khaira fi man la ghairata la, babu alheri ga namijin da bayi da kishi. Haka ya zo a cikin littafin Alkaba'ir na Imamu Az-Zahabi, Allah yi masa rahama. Malamai sun yi magana akan adadin matan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam a cikin littafai da yawa na musulunci. Maganganun da yawa ba za mu iya kawo su ba yanzu, amma dai ku sani yana da tarin mata da yawa. Ya zo a riwaya, Yahudawa da suka ga manzan Allah yana yawan aure, shi ma manzan Allah yana da aure, yana da mata 13 annabinmu. Kawai sai Yahudawa suka fara zaginsa. To daman ba mamaki ai sun zagi Annabi Dawuda ko? Ba sun zagi maman Annabi Sulaiman ba ma, sun zagi Annabi Lutu ma, sai da suka zagi Annabi Muhammadu ma. Suka ce unzuru ila hadha alladhi la yashba'u min at-ta'ami wala wallahi ma lahu himmatun illa an-nisa. Yahuda suka zagi Annabi suka ce ku duba wannan mutumin baya koshi da abinci kuma bai da wata himma sai tara mata. Yasa yanzu duk wanda kuka ga yana da ra'ayin sukan wai mutum yana da iyali yana da mata, to ya ɗauki sifa irin ta Yahudawa. Suka yi wa Annabi hasada saboda yawan matansa. Yahudawa suka aibata manzon Allah wai saboda yana da mata. Suka ce law kana nabiyyan ma raghiba fin nisa'i, da wannan mutumin annabin na gaske ne to ba zai sha'awar mata ba. A ce mutum ya auri mata 10, ya tara mata a gidansa, wai annabi ake gaya wannan. Subhanallah. Wanda ya fi kowa rashin mutunci da faɗin irin wannan magana shine Huyay ibn Akhtab. Allah ya ƙaryata su, ya faɗi falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kowa a duniya. Yace am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, suna yi masa falala ne akan, suna yi wa mutane falala akan abin da Allah fasada Akan abin da Allah ya ba su na falalarsa. Atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. To shi Annabi Sulaiman kan ma bari ku ji. Annabi Sulaiman, kun ji an ce babansa mata 100 ko? To kun san nawa matan shi? Annabi Sulaiman 1000. Kwarai, mata Annabi Sulaiman 1000. Allah ya ba shi lafiya. Guda 700 daga cikinsu duk sadaki ya bayar auro su, guda 300 kuma bayi ne a ciki. Annabi Dawud da baban shi kuma ya mutu yana da mata 100. Wannan mata mahaifiyar Annabi Suleiman, mata Annabi Dawud da za mu rufe zance a kanta, a tarihinta an ce tana ta koya wa Annabi Dawud da Annabi Suleiman ɗanta da ta haifa, ita take koya masa ƙiyamun laili. Cikin dare sai ta taso ɗanta ce ta cike sallar dare. Da ya tashi sai ta ce kama ibada, ambaton Allah, zikiri. Da ya yi kaza, Annabi Sulaiman tun yana yaro ta koya masa bin Allah. Ashe gashi ta gina shi ya zama mutum, gashi ana faɗan tarihinsa. Ya zo a riwayar Ibn Majah, manzo Allah ya ce qalat ummu Sulaimana Ibnu Dawud, mahaifiyar Annabi Sulaiman dan Dawud, ya bunayya la tuksirin nawma bil layli, ya kai dana kar ka yawaita baccin dare. Ke ma ki gaya wa ɗanki ya daina baccin dare. To ke kan ko asuba ma ba kya tashin ɗanki. ‘Ya'yanki ga sunan kamar ‘ya'yan arna, ko sallah ba sa fita. Ba kwa iya tura ‘ya'yanku masallaci yau mata, kun ji kunya wallahi. Kin ji mata Annabi Dawuda, mahaifiyar Annabi Suleiman, cewa take kar ka rinka bacci, ka rinka tashi kana sallah da daddare. Ta ce fa inna kasratan naumi bil laili tad'u al abda faqiran. Yawan baccin dare, mutum ya zama baya tashi yana sallar dare, tana mai da bawa ya zama talaka fakiri yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama. Ka ji abin da na gaya maka. Daga nan Annabi Dawuda bai sake bacci da daddare ba, ya ƙi yin sallah, tashi yake yi bayan na filfili kuma ya sallah da daddare. Allah sa ki zama irin matar Annabi Dawuda, mahaifiyar Annabi Suleiman. A nan za mu dakata yau gaba ɗaya karatunmu akan wannan mata muka yi. Na faɗa ne, na yi bayani don ki koyi da ita baiwar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.